Shigo cikin Deriv naka, abin da za ka yi shine za ka zo ka danna wurin nan deposit. So za ka zo ka nan wurin deposit ɗin nan, ka zo ka danna shi. So da zaran ya kawo ka nan wurin, a nan wurin za ka zo ka ga nan wurin an saka deposit with bank wire, credit card, kawai sai ka zo sai ka taɓa shi. So da zaran ya buɗe maka, za ka ga nan option da yawa a nan, za ka ga su Perfect Money, Skrill, waye, Astropay. Kawai kai ba abin da za ka kai, za ka yiwo ƙasa, ka yiwo ƙasa, ka zo ka yiwo ƙasa, za ka zo wurin. So idan ka yiwo ƙasa, za ka ga gashi na an saka credit card, credit and debit card. So sai ka zo sai ka danna shi. So daga nan abin da zai buɗe maka, za ka ga an ce maka a nan wurin gashi nan za ka saka nambobin da suke gaban kati manya ɗin nan. So su za ka danna a nan wurin ka sa su. Daga zaran ka sa su a nan wurin, nan wurin kuma nan expiring date ne. So za ka zo za ka danna expiring date ɗin, za ka ga an sa shi, shi ma yana da lambobi guda huɗu ne. A bayan katin kuma so a bayan katin akwai lambobi guda biyu, sorry, guda uku. Za ka zo ka danna su ka sa su kamar haka. Daga zaran ka sa wannan lambobin, so kawai lafiya lau, sai ka yiwo ƙasa. A nan wurin za ka danna 20. So 20 za ka danna. Abu kuɗin da ya kamata ya zamana a cikin account ɗin shine za ka saka 10,200 za ka saka. So domin wannan za ka yi amfani da Stanbic ne, 10,200 za ka saka a ciki. So 10,200, daga zaran ka sa kawai sai ka danna deposit ɗin nan. Kana yin danna deposit ɗin nan, kawai simple abin da za su kai ka shi ne za su turo maka da OTP ne ta number wayan da SIM ɗin da kake amfani da shi. Kawai sai ka sa shi. Kana sawa kawai lafiya lau, ko za su nuna maka successful yayi adding. So da zaran ka dawo cikin Deriv naka, za ka ga balance naka yayi showing a nan wurin. So yayi showing a nan wurin, amma wannan balance a nan wurin za ka gansa. So a nan abin da ya kamata ka yi daga nan shine idan ka zo kai withdraw, ba zai yi ba a lokacin. Dole sai ka ɗan yi trading kaɗan, tunda dama ai Deriv forex account ne. So sai ka zo ka sai ka ɗan yi trading, sai ka zo ka misali sai ka zo ka ɗan yi trade ɗin wani coin haka. So sai ka zaɓi wani wannan. So daga ya kawo ka wurin trade ɗin nan, in ma bai kawo ka ba, ka zo ka danna kan trade ɗin nan. So kana dannawa lafiya lau, kawai ga nan wurin trading ɗin. So kawai abin da za ka yi shine wurin amount ɗin nan sai ka rage shi, kar ka saka duka kuɗin. Kawai ka zaɓi misali ka sa minimum, ka sa musu $3 misali, domin idan har ba a yi deposit ba, idan har ba a ɗan yi ɗan trading kaɗan ba, ba za su wannan ɗin, ba za su bari mutum ya yi withdraw ba. To nan wurin take profit ne, sai mu cire shi tunda mun sa 3, bari mu saka take profit namu 5, sai mu danna OK. Nan kuma stop loss ne, stop loss namu zai zama na cewa 1.5, sai mu danna OK. So kawai ka bar sa a haka ɗin nan yadda yake ɗin nan a haka, kawai ka bar sa, kawai sai ka zo ka danna. So kawai sai ka zo ka zaɓi, so daga nan kawai sai ka zo ka zaɓi, yanzu kun ga za mu ɗan zaɓi market ɗin ta ɗan up ne, $3 nan da muka sa. So yanzu za mu zo mu ɗan zaɓi market ɗin ta yi up ne, tunda wannan forex ne. Misali zan zaɓi market ya yi up. So da zarar fa na danna up ɗin nan shikenan, yanzu na buga forex na. Zan da wurin position ɗin nan, ga nan abin da na buga, kun ga yana minus ne. So kawai kamun nan, kamun ka ankara, sai ka ɗan jira shi ka ɗan gani kana tafiya ya ka gani. Kun ga a nan wurin za ka ga stop loss naka da riban ka da kake samu. So a nan wurin abin da kawai mu muke so shine ka ɗan yi trade ɗin kaɗan. Za ka na gani a nan daga ka ga cewa za ka ɗan yi ras, za ka ɗan yi asaran ɗan dala kaɗan a ciki, kawai sai ka yi cancel ɗin trading ɗin, sai ka danna cancel, close trade. Amma in ka ga yana ɗan tashi ne, so kaɗan ba su kaɗan ci riba ma kaɗan a ɗan nan ma, domin shi ma ɗan wani hanyar samun ɗan cash in ne. So daga nan yanzu kun ga ina ɗan cin riba ne, yanzu kun ga ya ɗan yi plus wani abu. So domin hawa yana hawa kaɗan yana tashi kaɗan, yanzu kun ga a riba nake. To kawai kaman 30 second na ɗan jira shi haka, kaman 30 second so ke ko zan iya danna close ɗin nan. Yanzu kun ga na ɗan yi profit. So yanzu kun ga na ɗan yi profit, har yanzu a profit nake. So daga nan kun ga na yi profit ɗin 0.06. Ban ce wani fa forex ba fa, ina nuna muku ne dabaran da ake. In ba ka ba, in dai mutum bai ɗan yi trading kaɗan ba, bara a bar shi ya withdraw ba. So daga nan kawai lafiya lau ka zo ka danna wurin cashier ɗin nan. So kana danna wurin cashier, ga nan inda aka saka withdraw. So za ka zo ka danna wurin withdraw ɗin nan. Daga ka danna zai directing naka ne kamar yadda muka yi deposit.
So wurin da muka yi deposit nan haka zai kawo mu nan ma. So da zaran ya kawo ka nan, so za ka zo ka danna, ka zo ka zaɓi wannan method na withdrawal ɗin ne. So in ya kawo ka nan wurin, za ka zo ka zaɓi Litecoin, ga nan Litecoin da shi za ka zaɓa, amma nan na shigo wurin deposit ne, ina so ne misali, sai ka zo ka danna shi. So daga sun nuna ma za ka zaɓi nawa kake so ka withdraw. Idan suka nuno maka za su ce ka saka wallet address naka, za ka koma cikin Binance naka ka kwafo wallet address ɗin. Sai ka zo ka sa musu wallet address naka na Litecoin. In ka sa musu sai ka danna withdraw. Daga nan za ka jira shi zai iya kai awa.
So now this is my Deriv. As you can see, I have 39.80 USD. So the first thing you will do here is that this volatility 10/1S open bracket 1S close bracket index, you go click am. After you click it, change it to volatility 75 open bracket 1S close bracket index. So after you change it to that 75, for your own, you can, this multiplier, you can change it to x15, and then account USD, you can change it to 1.00 USD. So after you change it to 1.0, make sure this one too, you change it to 115x, which is the multiplier. So for any trade here, for the trade, if you click up, it means you want your trade to go upper. When you click up and the index is going down, which means you are making loss. But if you click up but the index is going up, it means you are making a profit. And then if you click down and then the index is going up, it means you are making loss. But if you click down and then the index is going down, it means you are making your profit. But for this case, even with the profit or with the loss, you can close the market. You can close the market with even we get profit or we get loss, we can close the market, because the loss of the profit we are getting is just tiny. It's not, it's just a cent lost or a cent profit. So it doesn't make our anything. It doesn't make anything to us. So now for here, I would say I will, as you can see, it's going up. So I will choose to go down. Let me click down. I click down. I click down now. I click down. So here, what we will do here, this profit slash loss USD, you can come to it, profit or slash USD. Now is when we want to close the trade here. How do you want it to? How do you want to close? If you want to close the trade, as you can see, is minus this total profit or total loss. As you can see, is 0.05 USD loss. As here is loss, so you can close the trade as that. Now, what are we supposed to do? Up or down? Choose anyone. Up or down, choose anyone. Let me say down. I'm trading it down. I'm trading it down. I'm trading it down. Let me close now. Let me close. I close. That means we did like How many times now? Let's trade again. Let me trade again. Let me say up. I can go close the trade. I can close the trade. I close the trade. So that's how the trade is. With the loss or with the profit, it won't make anything for us. So just what we'll do, and if you come here, this position, after this trade, this position down, if you come here, close orders. All these transactions, all these trades that I did, it's only these two. It's only the two that I make profit, but the profit it's not that much, and the loss too is not that much. So let me stop the video